بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirinmu na Tsangaya a Sabon Ƙarni. Kamar yadda aka sani, shiri ne da muke tattaunawa da wanda yake gabatar da shirin, Gwani Muktar Alhafiz. Gwani, barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To yan uwa, kamar yadda aka sani, muna tafiya ne muna ɗaukar abubuwa daki-daki yadda za a fahimci wannan tsari na karatun Alƙur'ani mai girma wanda yake na asali. Saboda Gwani ya yi min gyara, na ce na gargajiya, ya ce na asali. To wannan karatu na asali ga yanda ya ɗauko duka, Gwani ya yi bayaninsa. Yanzu akwai wata gaɓa mai muhimmanci da muke so mu shiga mu tattauna tare da shi mai gabatar da shirin a kanta. Gwani, a shirinmu na baya ka ce ku 'yan tsangaya ku ne 'ya'ya a wajen gwamnati, kamar su waɗanda suke 'yan boko ma ka ce su ne jikoki, kuma sai ya zama abinci ne, in ban manta ba yanda ka faɗa, ake ɗauka sai a hana 'ya'ya, sai a tafi a bawa jikoki. To a matsayinku na 'ya'ya, yaya kake ganin za a tallafe ku ko za a ba ku haƙƙinku na 'ya'ya na wannan abincin da kuke ganin ba a ba ku? Amma kar ka manta da cewa wannan ƙasa tamu tana tafiya ne kan tsarin shi karatun boko ɗin. Ma'ana wanda za a ɗauka in ɗan majalisa ne, in ciyaman ne, in sanata ne, gwamna ne, shugaban ƙasa ne, wanda za a ba wani darakta ne, dole sai ya taho da tsarin ko firamare ko secondary ko tertiary har a je ga mutum ya zama professor. To ku kuma ba akan wannan layin kuke ba. Ta yaya kake ganin za a tallafe ku? Ba ku aiki za a yi, ko ku kuɗi za a dinga ɗiba yadda aka ba waɗancan a baku, ko kuwa canja kundin tsarin mulkin za a yi ya zama yanda za a ba wa waɗannan 'yan bokon kuma a baku daidai da wannan, ya zama an tafi tare yadda za ku ce ba za ku yi ƙorafin cewa ba a tafi da ku ba?
Haka ne. To bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Abu na farko mu da muke so a yi mana shine a yadda iliminmu na Alƙur'ani shi ma ilimi ne. Shine abu na farko. Domin bana mantawa da aka yi ƙidaya 96. Akwai wani malamin mu a Maiduguri, Allah ya gafarta masa. Sai ake cike column column na bayanan duk wanda za a ƙidaya. Akwai column da aka sa idan ka yi sakandare za ka sa, ko firamare, ko wani ilimi da ya shafi boko. Amma idan baka yi ko ɗaya a ciki ba, to za a sa ka ne a matsayin jahili ko da ka haddace Alƙur'ani. Wannan malami namu da aka zo gurin ya ce to shi bai yi boko ba, bai yi firamare, sakandare, bai komai ba, amma fa ya haddace Alƙur'ani. Aka ce a dole sai dai ya sa sunan shi a matsayin ma'ana jahili. Sai ce to ka a lissafa da shi a Najeriya.
Subhanallah.
To daga nan muka gane cewa ashe a gwamnatance wanda ya yi wancan karatun kawai shine mai ilimi, amma wanda bai yi shi ba jahili ne. To shi sa abu na farko da muke so shine a ƙasa a yadda mu masu ilimi ne.
To shine zaka ga ana cewa waɗanda ba sa zuwa makaranta adadi kaza na boko kenan.
Yawwa, eh. Kawai lissafin boko su suke yi. To idan aka yi mu masu ilimi ne, to sai kuma a ga, a duba a ga menene abin da za mu iya yi. Ai a cikin ayyuka na gwamnati ma akwai aikin da baya buƙatar turanci misali. To sai a duba a ga wani aiki ne za mu iya yi. Sai a ce to shikenan, za a iya ɗauka a cikin mahaddata Alƙur'ani, za a iya ɗaukan mai aiki kaza, mai aiki kaza, ko muƙami kaza. Yanzu misali a gwamnatance akwai commissioners ko kuma wasu advisors da sauransu wanda za a iya ɗauko daga cikin ire-iren 'yan tsangaya wanda ba su da ilimin boko da komai.
Wai su irin waɗannan ba sa buƙatar kwali.
Ya ba sa buƙatar kwali.
Gwamna ne zai iya yin su.
Yauwa, sai ce sai a ware wasu ma'aikatu a ce to wannan an ware su ne don masu ilimi na Alƙur'ani ko masu ilimin zaure, ko da ba su yi karatun boko ba. To kaga daga nan an yarda cewa mu ma muna da wani haƙƙi a cikin mu. Abu na biyu, makarantun nan namu da suke na allo, wanda kullum ina faɗa suna yin baya, suna yin baya. Me yasa suke yin baya? Na farko, ba a tallafa musu. Na biyu, masu makarantun ba sa samun wani tallafi ko taimako. To idan aka samu wani tsari za a ringa taimakawa makarantun da kuma masu riƙe da makarantun, to za a samu ci gaban makarantun. Misali, a baya duk inda ka samu malami za ka samu yana da nutsuwa, yana da kwanciyar hankali, saboda ya fi ƙarfin abin da zai ci da abin da zai sha da abin da ya sutura da abin da zai taimaki iyalansa. Me yasa? Saboda a wancan lokacin mutanen gari suna ɗaukar malamai da daraja kuma suna taimaka musu. Idan ka kai ɗanka makaranta, za ka ɗauki wata hidima ta malami ka dinga yi ko don ɗanka ya samu albarka. To amma yanzu sai zan ba wannan. To sai ka samu malamai da yawa, musamman na tsangayu, suna wayar gari da rashin tallafawa. Sai ka ga irin wannan, kamar yadda na faɗa a baya, yana jawo ‘'ya'yansu ba sa burin su gaji abin da suke yi. Amma daga ran da ya zama ana tallafa malamai, misali malami ne yake koyarwa, sai aka ce an ware mishi wani albashi. Duk wata za a tura mishi ta akawun ɗin shi. Makarantar shi za a je a duba ta a game ba ku da shi. Mafi yawancin matsalar ban ɗaki, gurin kwana. Dan shi malami inda ban ɗaki da gurin kwana, a ko ina zai iya yin karatunsa, a gindin bishiya ne, ba ko ina karatu ake yi. Amma aka ce an samar da ban ɗakuna, haka an samu tsafta. Aka samu gurin kwana ba cunkoso, hatta cututtuka za su ragu. Malami kuma shi kenan a samu mashi da wani ɗan tallafi da za a yi da sauransu. Ko kuma a yi wani tsari kamar da aka yi a baya, akwai wata gwamnati da aka yi a jihar Kano, na manta kowane gwamna ne, wanda sai wani tsari duk alarammomi ya ringa ba su garmar shanu da shanu da taki don su je su yi noma. Wannan abin ya taimaka matuƙa. Domin malami idan zai noma abin da zai ci a shekara, to insha Allah zai samu sauƙin raɗaɗi na rayuwar shi. Sannan abubuwa za su ci gaba. Sannan abu na gaba, misali a gwamnatance, sai a ce an ware a budget wani kaso mai tsoka, wanda wannan kason kawai na kula da makarantun Alƙur'ani ne. Kamar yadda na faɗa a baya, in so samu ne a raba gida biyu. ‘Yan tafis a ware masa nasa kason daban, a ware musu hukumarsu daban, ‘yan allo a ware mana hukumar mu daban, kada a cakuɗa mu.
Kar a haɗa da 'yan tafis.
Ai su ‘yan tafis wayayyu ne. Mafi yawanci sun yi karatun boko, sun yi, suna da kwali, sannan suna da wayewar da an ce sai an yi certificate kaza za su yi. Amma kada a manta makarantunmu na tsangayu da yawa, musamman iyayenmu, gara mu yanzu ma muna yi. Akwai malamin da in ka ce sai ya je ya rijista da gwamnati, wallahi ba zai ba. Da yawa iyayenmu akan haka suke. To shi sa idan aka ce za a haɗe, to zai zama in aka ce sai mai kwali iri kaza, sai mai kwali iri kaza, ƙarshe duk abin da za a bayar wayancan islamiyya ne za su wawa shi. Amma idan aka ce wannan iya 'yan allo ne zalla, wata hukuma ce za ta kula da malaman allo da makarantunsu. To kaga wannan sai a yi tsari, a yi ƙidaya su, a tabbatar da su, a nemi ahalin abin, to shikenan. Sai abu na gaba, idan har ana son kuma tsarin ya yiwu, to duk abin da za a sai an ɗauko tsarin daga wajen masu karatun allo. Misali, in za a ba da wani shugaba da zai jagoranci harkar makarantun allo, to a yi bincike a tabbatar ɗan makarantar allon ne. Ka fahimce ni? Sannan kuma yana kan makarantar allon, ba wanda ya yi da
ya bari ba, tunda in ya bari ba zai san abin da yake tafiya.
Yawwa, ba kuma wanda baban shi ne.
Eh, na fahimta.
Dan yanzu abin da ke faruwa, da yawa sai a ɗauko wanda baban shi arama ne, amma shi tuni ya saki layin, sai a ɗora shi a kai. So ka bai san komai a ciki ba a yanzu. Yasa muke kallon su mu yanzu wannan muna ɗaukar sa matsayin wanda suka yi ritaya. To muna son a ɗauko mana wanda ba su yi ritaya ba. A sa wanda yana darasu, in so samu ne mai darasu ne. In so samu ne, in za a bi shawarar mu, in za a ɗauka ma a yi interview. Kuma interview ɗin ba tambayi za a ka a kawai yi tilawa mu ji. Kuma tilawan ma a kamo mishi a ce bismillahir rahmanir rahim, kawai sai a ɗauko sama aure sanar kitabul ladzina safina min ibadina, za mu ji. In ya kai kawai sai a ɗauko innal ladzina yubayyi'unaka inna ma yubayyi'una Allah, za mu ji. Ba ya ƙyale shi ya karanta inda ya ga dama, dan ka bar shi ya karanta inda ya ga dama Sai ɗauko da wanzan hazar Qur'an ala jabalin wasu amana rasulu, duk Qur'ani ne.
zai ɗauko inda ya fi iyawa.
Kuma alhamdulillah yayi, amma a ɗauko mana wanda za mu tabbatar eh wannan mai Qur'ani ne. Wannan zai taimaka. Saboda me nake faɗa haka? Me yasa 'yan boko suke samun gata a gwamnati? Saboda waɗanda suka san darajar bokon ne suke shugabanci. Don haka mu ma aka sa mana wanda suka san darajar namu karatun akan shugabancin mu, za su yi mana gata.
To gwani, akwai wani abu mai muhimmanci kar mu wuce. Su fa bokon nan yanzu in ka duba, su ma yanzu biya suke.
Za ka ga mutum ya kai 'ya'yansa private school, government school ɗin ma, ya makarantun gwamnatin ma yanzu kusan sun zama na kuɗi. Mun ji an yi ƙarin kuɗi ma. Su ma biya suke yi, suna wahala, su za su sai wa 'ya'yansu littattafai, su za su sai wa 'ya'yansu uniform, su za su ba su kuɗin makaranta da kuɗin abinci, sannan su biya wasu school fees da sauransu. Gwani, ku kuma naku mutum ne zai ɗauko 'ya'yansa kawai ya kawo Alaramma. Dole nauyi ya masa yawa. Me yasa ba za ku zamanantar da abun yadda su ma 'yan boko yanzu suke yi? Dan ku tafi, kar ku ce gwamnati komai sai kun ɗora mata nauyi ba.
Gaskiya ne. Wato a bari in ɗan mai da mu baya kaɗan a bisa amsa tambayar ka. Kafin a buɗe makarantu na private school, kafin makarantun gwamnati a fara cewa a biya wani ɗan kuɗi na PTA ko wani abu, ai da kyauta ake yi.
Da kyauta ne.
A da in ban manta ba, da ƙarfin tsiya ake kama yaro ma a kai shi makaranta. Kai, na samu labari ma mahaifina a dalilin za a sa shi a makarantar boko ne, mahaifinsa ya ce a ɗauke shi cikin dare, aka fidda shi aka tura shi gabas karatu. Saboda ƙyamar bokon ake a lokacin. To saboda haka da ana yi ana yi ana yi, da mutane suka ɗanɗani zaƙin abin, sai suka dawo suke biya da kansu. Har mutum ya zai iya ware miliyoyi ya tura ɗan shi ƙasashen waje karatu. Me ya kawo haka? Saboda aka yi karatun bokon sai aka gane amfaninsa a duniya, tunda mutane dama duniya suka sani.
Haka.
Domin kuma namu da ake a kyauta ɗin tun a da har yanzu ake yin a kyautar misali. To ai har yanzu da yawa a duniyance mutane ba su ga amfanin shi ba. Ai abin da ya sa wancan gwamna ya magana kenan. Yake shi bai ga amfanin shi ba saboda me? Shi abin da yake dubawa duniya. In mutum ya boko za a ɗauke shi aiki zai kaza. Mu kuma abin da muke duba, mu ba a gina mu ba ne asalin akan in kai karatu zaka samu wani aiki. Dama an gina mu ne akan ka samu karatu, ka samu tarbiyya, ka samu ilimi, ka nemi sana'a, ka bauta wa Allah, ka gama lafiya, ka mutu ka shiga aljanna.
Bautawa Allah.
Ka fahimci ni ai? To shi sa wanda bai san wancan karatun ba ɗauka zai a yanda ake karatun boko don duniya shi ma can don duniya ake, ba haka ba ne. To amma duk da haka, kamar yadda ka faɗa, gaskiyar magana shine ai ya zama wajibi a yanzu ma makarantun mu na Alƙur'ani in dai muna son su ci gaba, to sai mun biyo tsarin da za a dinga biya, saboda malamin nan ba dutse ba ne. Yana ci, yana sha, yana da iyali. Wannan kuma shine kawo makarantun suke yin baya. In ya so, in ma kaga za ka yi wani tsari ne, ka ware wani ɓangare duk wanda zai kawo ɗan shi ya bara ya je ya yi. Ka ware wani ɓangare wanda zai kawo ɗan shi ya ciyar da shi, ya kawo abincinsa, ya biya kuɗin makarantarsa da komai ya yi. Kaga shikenan baka da challenges, saboda yanzu akwai wanda in kai magana akan a hana bara ko a daina yara bara, cewa za su yi maka zagi Alƙur'ani. Daga cikin mutanenmu akwai wanda baran ma sun ɗauke ta kamar wani rukuni ne daga cikin Alƙur'ani ko kuma wani abu ne na dole. To kaga don guje wannan sai ka ce to ga wani tsari, duk wanda ɗan shi zai bara bismillah ya zo ya yi ya karatun Alƙur'ani kamar yadda aka gada iyaye da kakanni. Wanda kuma yake da halin zai iya ɗaukan nauyin ɗansa, ya ba abincinsa, ya koma yaro ya karatu cikin nutsuwa ba tare da ya je bara ya sha wahala ba, shikenan bismillah sai ya yi.
In na fahimce ka dai, a ɓangaren gwamnati da za ta yi wanda ta yi tsarin boko a farko, ta janyo mutane da ƙarfin tsiya ta saka su har suka gane muhimmancin abun, yau suke biya da kansu.
Suke biya da kansu.
Da za a yi wa makarantun tsangaya na asali haka, su ma da za su gane muhimmancin sun koma haka.
Sosai kuwa, sosai. Yau a ce makarantar tsangaya mutum zai karatu a ɗauke shi a bashi wani aiki ringa ɗauka albashi.
To Allah
Aka ga duniya ce kowa ita ya sani. To za ka ga mutane suna roshin suna biya domin 'yan su karatu.
To wani a wannan gaɓar, gwamnatin tarayya mun ji ta ƙaddamar da hukuma, kamar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kafin ya tafi da sauran kwana ɗaya haka ko biyu ya ƙaddamar da hukumar almajirai.
Haka eh.
Yanzu ita wannan hukuma ta almajirai, duk da ba mu dogon bincike mun gane meye da meye ta ƙunsa ba. Wani shawara za ka bata na ita hukumar yadda za ta gudanar da ayyukanta, duk da na ji ka fara da a ɗauki wanda ɗan tsangayan ne farko kenan. To wani shawarwari za ka bata yadda za a kwaɗaitu da karatun yadda har za a kai ga wannan gaɓa?
Gaskiya ne. To ita wannan hukuma da aka kafa, kamar yadda na gani ni ma a labarai kuma na ji, wato tunda ita Najeriya ƙasa ce ta mutane kala daban-daban, masu addinai daban-daban, to ba dama a ce an kafa hukuma ta almajirai su kaɗai. Dole sai an sirka da waɗancan na kudu da su ba su da almajirai.
Ƙwarai, saboda a
To sai aka ce wai hukuma ce za ta kula da yaran da ba sa zuwa makarantar boko. To a nan sai almajiri ya shigo. To kaga tunda almajiri ya shigo, kuma alhamdulillah a inda na samu labari ɗan Kano aka ba sakatare na hukumar yake jagorancin ta.
Jagoranci.
To a nan shawara da za mu bayar shawara ce guda biyu. Shawara ta farko, idan zai nemi mataimaka a cikin wannan hukuma, to ya nemi wanda suka san daraja abin, suka san daraja almajiri, wanda kuma su ma almajiran ne. Wanda kuma suke kan almajirancin, ba wanda suka ritaya ba, ba wanda kuma suka gada suka watsar ba.
Wannan shine shawara ta farko. Shawara ta biyu kuma, mu almajirai da yawa duk abin da ya zo da gwamnati, musamman mu yanzu muna yadda da abubuwa da yawa, amma iyayenmu ba sa yarda da shi. Idan har ana son a sami yadda da shi, to a fara zuwa makarantu, a fara yi musu wani abu su gani a zahiri. Misali yau sai a ce makarantu, a ce me kuke da buƙata, kuke da matsalar shi. Wani alaramma zai ce ma shi matsalar shi yana son a yi mishi katuwar rumfa ta yin karatu. Wani kuma zai ce shi bai matsalar shi gurin kwanan almajirai. Wani zai ce matsalar shi banɗakuna. Wani zai ce ruwan sha ne matsalar shi. To duk abin da yake matsala ne a makaranta sai a mishi maganin wannan abin, sai a ce daga hukuma kaza ne aka aiko a yi. Wanda kuma yake buƙatar duka a yi mishi. Na biyu sai a ce to alaramma wata sana'a kake yi? A bana sana'a komai. To yanzu wace sana'a zaka iya yi? Ai akwai sana'a da zaka iya kana zaune.
Haka.
Dukkanin muna yi.
Haka ne.
Sai kana zaune ka buga waya a siyo ma kaya a kasuwa kaza, a kai ma kasuwa kaza, a kawo a sai irin wannan.
Haka.
Sai a ɗauki, in ma ba za a iya ma alaran ma albashi duk wata ba, sai a ɗauki wani jari mai kauri. A ce gashi wannan ka riƙe shi saboda ka ci gaba da kula da kanka da iyalanka.
Ko da kuwa zai biya daga baya. A bashi loan.
Ko da zai biya daga baya, ko bashi ne. A ce yau ga misali ga wata 'yan miliyan 5. Amma ana son ka biya ta a shekara 5. Amma kar ka fara biya sai da wata 6 misali. To in dai an ba mutum duk wasu matakai da za a sa na tsaro. To ka san mutanen mu wani aka sa sai ya bindiga da su kawai. Ya je ya ƙara aure.
Haka ne.
Kila dama ya da wata ƴar bazawara a gefe.
Ma'ana a sa da sharaɗi da komai.
A sa sharuɗa da komai. Ka kawo shaidu, ka kawo
Wani ma ba za a bashi kuɗin ba, sai dai a bashi kayan da ya nema.
Daidai yadda aka san za a yi. Ya zama an sa tsaro ta yadda ba zai je ya barnatar da kuɗin ba.
Barnatar da
To in aka yi wannan sai ga alarama ya samu nutsuwa, an gyara mashi mahalli, sai ya ci gaba da ba da tarbiyyar da yake bayarwa. Wanda wallahi azim kullum ina faɗa wannan. Idan aka inganta makarantun alkur'ani, aka inganta makarantun allo, to ina tabbatar maka zaman lafiya ma a ƙasa sai ya ƙaru. Akwai wata nukuda da na so mu tattauna, amma na ga lokaci ya ja. A mari da ake sawa yara. Kaga makarantun 'yan marin nan da aka hana? To sun haifar da hana su da aka yi ya haifar da matsaloli da yawa na lalacewar tarbiyyar yara. Domin a da in yaro aka ga ya fara kangarewa, sai a kashe gurin arama, sai sa shi a mari. Sati ɗaya, biyu, wata ɗaya, wani ma sai shekara. Sai an ga ya nutsu, sai a kwance shi ya ci gaba da karatun shi. Sai ga wani an sallame shi. Ba na mantawa a ƙasar nan akwai wani mashahurin attajiri wanda asalin shi ɗan mari ne. Maiduguri aka yi tsange mai bakin ƙarfi. Aka sa shi a mari sai da shekara. Da aka sake shi ya dawo aka sa shi a kasuwa, yanzu yana daga cikin almajiran masu kuɗin da ake takama da su. Amma abin da ya faru ya jawo matsala a makarantun 'yan mari da aka mai da harkar mari sana'a. Su wancan iyayenmu da kakanninmu da suka sa yara a mari suna sawa ne don ibada, don yara su shiru, don zatin Allah suke. Amma daga ran da aka sa makarantar 'yan mari ta zama sana'a, in ka zo a ce kuɗin mari dubu kaza, kuɗin kaza kaza, a sa ma kuɗi da yawa sai ka biya. To daga nan sai mutane suka dinga kawo duk wanda ya kangara sai a ce akwai makarantar 'yan mari. Sai zama an tara iya 'yan marin ne zalla.
To.
Kaga takadare sun haɗu, sai a sharing ideas ta takadaranci.
Sun haɗu,
To sai ga wannan samarin da ake baya amfani.
Baya amfanarwa.
Amma a da da wahala ka je makaranta ga 'yan mari guda biyu. Ɗaya za ka gani. Daga ya shuru sai a ɗauki wani sai a sa. An samu da yawa a tun da muka taso a gidan haka maga ana yi. To da za a dawo da wannan tsarin shi ma zai taimaka. Illa iyaka a ɗauki matakai, tunda abu ne ka san yanzu ya ce 'yancin ɗan adam, 'yancin kaza, 'yancin kaza. Amma yanzu a sakamakon rashin wani makarantun za mu ga irin matsaloli da suka haifar na lalacewar yara. Yanzu kwanakin ba akwai uban yaron da ya kawo min ɗan shi. Ya siyo marin da kanshi a kasuwa. Ya ce in sa mishi, ce ba zan sa mishi ba. Ya ce me yasa? Ce gwamnati ta hana. Akan guda ɗayan nan sai a za a ce za a rufe makaranta.
Haka ne.
Mutumin nan ya rasa yanda zai yi, ƙarshen sai zan karɓi ɗanka, zan aje maka shi ya karatu, in ya yi shikenan, in kuma ya gudu shikenan, amma dai ba zan sha amari ba. Haka aka kawo yaron nan, bai fi kwana 2 ba ya gudu, aka nemi shi aka rasa. To inda a ce akwai wancan tsarin fa, haka ba zai gudu ba.
Haka ne.
Za a tsare shi, ana ɗan bashi rubutun sha, yana sha, ana mashi addu'a, in ya nutsu sai a ci gaba da abin nan ɗin shi.
Alhamdulillah, gwani, muna da abubuwa da yawan gaske a cikin wannan shiri namu na Tsangaya a Sabon Ƙarni. Saboda haka kuma ga lokacin yana mana ƙaranci. Insha Allah a cikin shiri na gaba za mu ɗora dai akan yadda wannan sabuwar hukumar, dan akwai abubuwa da yawa da ya kamata a sani a wannan sabuwar hukuma da aka yi, za mu ɗora akai insha Allah.
Alhamdulillah.
Masu kallon mu, a nan za mu dakatar da wannan shiri na Tsangaya a Sabon Ƙarni. A madadin shi gwani Muktar Alhafizi da yake ba da lokacinsa wajen gabatar da wannan shiri, Allah ya saka masa da alkhairi. Ni da na gabatar kuma Sidi Mustapha nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا.